Kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Kwabanka Jarinka. Wannan shiri yana tsunduma ne wajen gano tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shafi noma, kasuwanci, gwangwan gwari, fawa, hada-hadan kuɗin ƙasashen waje da sauran al'amura da suka shafi al'umma na ƙasa Najeriya gabaki ɗaya. A yau wannan shiri mun yi tattaki zuwa wannan babban kasuwa mai albarka a inda ake hada-hadan dabbobi, abin da ya shafi shanaye ne, raguna ne, akuyoyi da dai sauran abubuwa da suka shafi fawa gabaki ɗaya. Amma masu kallo da sauraro, za mu so mu ji mai sunan mai girma ciyaman daga bakinsa da kuma ɗan takaitaccen tarihinsa da kuma yadda shi kankin kansa sana'an fawa take.
Assalamu alaikum, alhamdulillahi, mune wa Allah godiya da Allah ya kama wannan rana. Sunana Balarabe Alhassan Gagara, wanda na fito daga jihar Kano har Allah ya kawo ni zaman Abuja shekara 25 ko da bakwai ma dai. Kuma muna gwagwarmaya akan wannan kasuwanci namu har Allah ya kawo mu yanzu, wanda yake da taimakon Allah da taimakon abokanan kasuwancinmu su Fulani da suka ba mu haɗin kai, suke taimaka mana dabbobin da muke samu mu ɗan yanka, in mun yanka mu samu mu biya su kuɗaɗensu. Tunda kamar yadda aka sani cewar gwamnati da waye tana ba da tallafi ko taimako, mu ba wani tallafi da gwamnati ke ba mu game da wannan sana'a tamu. Kuma nake jin gwamnati ba ta taɓa mana wani tallafi game da sana'ar nan tamu ba, illa 'yan uwanmu Fulani su suke taimakon mu akan wannan sana'a, su ba mu mu je mu sarrafa, mu siyar, mu kawo musu kuɗaɗensu. Shine ina ganin cewar ɗan abubuwan da zan iya ɗan faɗe daga cikin waɗannan abubuwa.
A duba ga wannan gaba na ƙalubale da kai bayani akan ba ku taɓa samun wani tallafi daga gwamnatin jiha ko na tarayya ko wasu ƙungiyoyi na duniya ba, wani kira za ka yi mai girma shugaban ƙasa Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma minista na kasuwanci na ƙasa Najeriya akan wannan ƙalubale naku?
To alhamdulillahi, gaskiya akwai katilan yanzu da aka samu, wata ministry sabuwa da aka samu wanda sun fara shigowa suna tattaunawa da mutane, amma babu wani tallafi da ake iya bayarwa, wanda ba kuma bayarwan ne ba a yi ba, ana bayarwa. Yawanci kafin ya zo inda yake ne sai dai mutane su je su ɗebo 'ya'yan matansu ko ƙannensu ko ƙawayensu ko meye, su kira su da wannan sunaye na masu kawo dabbobi ko na mahauta masu kawo shanaye, sai su je su rarraba musu wannan kuɗaɗe. Amma wannan abun baya zuwa hannun Fulani masu kawo dabbobi ko kuma hannun mahauta wanda suke yanka dabbobi don a taimaka musu. Tunda inda jiya kika zo nan, nake jin akwai shanu da suke mutuwa na kamar su Fulani sun taho Gombe, Bauchi, waye, kuma suna biyan tax na revenue na gwamnati. Shanunsu za su mutu a nan, za su yi community ne junansu, za su haɗa kuɗi 10 10,000 ko 20 20,000, za su haɗa kimanin miliyan 1 su ba wannan ɗan uwan nasu don ya je ya ci gaba da wannan kasuwancin nashi. Sannan ko mu nan da kika gani, misali butchers, in mun sai saniya misali a hannunsu, in kafin ta shiga slaughter in Allah ya sa ta mutu, sai dai mu je wajensu mu nemi alfarma a raba kuɗin biyu, mu ba su rabi. In muka ba su rabi, su yafe mana rabi, don muna da wannan alfarma a tare da mu da su saboda zamantakewa da ake yi. Kuma dukkan wanda ya san me asalin Fulatanci ko me Fulatanci ya san cewar da mahauta wannan abu ne wanda ya ɗauko su iyayen gida ne, kuma a koda yaushe sukan iya taimakon mahauci. Kuma in kin ga ba su taimaki mahauci ba, sai dai shi in mahaucin bai san kansa ba ko kuma ba shi da ladabi, amma ko menene sukan iya yi akan wannan ɓangaren. Amma gwamnati ba ta biyan compensation na saniya ta mutu menene. Kuma dukkanin revenue da kika sani ana biya daga inda mota ta taso, daga inda ta taso sai ta biya revenue. In ta shigo nan gidan gwamnati sai ta biya revenue. To don haka ba wani compensation da gwamnati take biya wa Fulani ko ta biya mahauta don saniyar su ta mutu.
A daidai wannan gaba muna kira ga mai girma shugaban ƙasa da kuma mai girma minista na kasuwanci na ƙasa Najeriya da kuma makusantansu, in sun ji wannan fira namu na wannan tasha tamu ta Liberty TV da rediyo, akan wannan ƙalubale da Fulani da mahauta suke fuskanta a wannan ƙasa tamu na Najeriya. To ranka daɗe, wani ƙalubale ake fuskanta kuma wurin hawa-hawan farashin dabbobi a kasuwanni?
Eh to, hawa farashin dabbobi a kasuwanni, to alhamdulillahi, za mu iya cewa bana abinci ya yi sauƙi.
Abinci ya yi sauƙi, don abinci da bai yi sauƙi ba a banan nan, ba mu san ina talaka zai sa kansa ba. Don su kansu wayanda suke kiwon dabbobin nan, inda ba don abincin ya yi sauƙi ba, yanzu ba za su iya riƙe dabba ba saboda tsadar kayan abincin a baya. Amma yanzu alhamdulillahi an yi ƙoƙari a wannan lokaci, wannan shekara dai da abinci ya samu ya yi sauƙi, tunda in kika duba kika gani yadda ake saida masara, kuɗin dusan ma da za a ba dabbar ita kanta, akwai dabbar da in ka sa mata buhu ɗaya za ta cinye shi gaba ɗaya. Amma in kika duba kuɗin yadda ya duba masara, dusar tana kaiwa wajen har ta kai kimanin wajen 30,000 ko me, amma yanzu ita kanta masarar bata fi 20,000 da wani abu ba. To kin ga abin ya yi ƙasa. To wannan ko ta ɓangaren abinci gaskiya alhamdulillah an samu nasara. Kuma shi mai girma shugaban ƙasa yana ba da abin da ya kamata, amma saƙon ne baya zuwa gurin na ƙasa, saƙon ne baya zuwa gurin na ƙasa. Duk da dai akwai ciyamomi, akwai 'yan majalisa, akwai menene da shauransu. Kamar yadda na gaya miki, da irin wannan program ɗin da kuke kuna shigowa ciki nan ana yi, to dole ita gwamnati za ta turo wakilanta, za ta zo wajen wa'annan mutane ta gaba da gaba da su don ta ɗauka a wajen shugabanninsu, ta dandanka shugabanninsu a wannan guraren. To in ana yin haka, to in Allah yadda za a samu zaman lafiya, za a samu ci gaba.
Wato gwamnati tana ba da tallafi amma baya zuwa ga hannayen ƙananan 'yan kasuwa da kuma shugabanni na ɓangarori daban-daban. Kamar a koda yaushe ɓangarori daban-daban na kasuwanni kukan da suke kenan da ƙalubale. To muna kira ga waɗanda wannan haƙƙin al'umma suke ƙarƙashin su, a dinga duk wani abu da za a ba da tallafi a dinga neman shugabannin kasuwa da kuma 'yan kasuwan, ya kasance duk wani tarurruka da za a yi, maimakon ana kiran wasu ɓangarori daban-daban, a ce saƙo yana isa ga inda ya kamata saƙo ya zo. Sai kuma akwai wani, yaya kuke ƙoƙarin zamanantar da wannan kasuwanci naku kamar inda sauran ƙasashen duniya suka ci gaba?
Eh to, ƙoƙarin zamanantar da wannan kasuwanci da kike gani, wato abu ne wanda inda kin duba shi da kika shigo ma dai, duk da dai baki yawo a wasu guraren ba, za ki ga sabon room a nan gurin, shine floor. Ana gina sabon floor slaughter. Sannan kuma ko ba manta ba, shi minista na yanzu ya turo kwamiti nashi, sun zo sun duba laret namu yanda za a zo a floor ɗinsa a gyara shi. In damuna ta yi, dabbobin ma saboda wahala suke sha, mutuwa suke a gurin. Kuma wannan guri da kika gani, laret ɗin nan, an ba da kwangilarsa ya fi sau biyar tun kafin wannan gwamnati ta shigo ta Bola Ahmed Tinubu. Tun kafin ta shigo an ba da kwangilar gurin nan ya kai sau uku. Kamar yadda nake gaya miki, 'yan kwangilar ƙawayensu ne, 'ya'yansu ne, kamfanin ma ya ga na mutum ne zai turo, an cire kuɗin kuma har yanzu ba a ƙarasa ba. Ko yanzu gurin nan da kika gani na ba, akwai gurin da ya kai shekara 8, shi ɗan kwangilan ma bai san inda takardarsa ma ta faɗa ba, ballantana ya ƙarasa aikin. Wayannan guraren kuma da kika gani an ba da kuɗaɗensu a baya, gwamnati ta baya ta bayar a gyaggyara su ko a gina su, gaba ɗaya sun yi babakere, sun je sun kashe kuɗin. To ya kamata ina kira ga gwamnatin tarayya da kuma mai girma shi minista, irin wayannan aikace-aikace ya kamata a nemi ainihin shugabannin gurin. Za a iya neman sarkin fawa, sarkin Fulani, a sa su a gaba, tunda su ne shugabanni a gurin nan, su ne dattijai manya a gurin nan. In aka neme su sai a sa su a cikin aikin. Menene kuke so, me kuke so a yi muku, kaza kaza, tunda suna biyar, muna biyan revenue, duka ana biyan revenue, to su ya kamata a dinga nema. To in za a yi irin wannan zaman, ba za a neme su ba, ba za a zo da su ba, ba ma za su san ma wani irin aiki za a yi ba. Takardar aikin ma ba za a fito a nuna musu cewar za a yi mana abu kaza da abu kaza da abu kaza ba ne. A ainihin takardar aikin sai dai kawai a zo, an zo za a yi muku aiki wuri wuri, a yi aikin a gama. Tun da ƙa'ida aiki sai shugaban guri an zo an nuna musu plan, ga abin da za a yi muku, ga abin da za a yi muku, ga abin da za a yi muku. To amma ba ma za a nuna ma ba, takardar ma ba ma za ka ganta ba. Kuma duk wani surutu da za ka yi za ga shiru. To amma abin da yake faruwa, kin san mu muna da haƙuri ne, tsakanin mahauta da Fulani akwai haƙuri. In muna shiga jaridu muna program ko muna watsawa ko muna abin nan, to duk irin wannan kayan da suke kama su kwakwace ko su riƙe da shanayen da ake ba su don su zo su ba Fulani kyauta, su ba mahauta kyauta, suke zuwa su kira yan uwan su rarraba musu, da kayan abincin da ake ba su bar shi a store ma har ya lalace ma, ko su ɗiba su raba junansu. To da duk irin waɗannan abubuwan Ba za su dinga faruwa ba da Allah ya sa kuna shigowa ciki duk ana irin wayannan abubuwan da.
To, daga ƙarshe kuma wani kira za ka yi wa 'yan uwanka masu wannan hada-hada na harkan fawa daga Fulani da kuma ku mahauta da kuma abokan mu'amalan ku na wannan kasuwanci na yau da kullum?
To, abin da zan ce a nan shine inda kamar yadda nake gaya miki a kullum, kin shigo gidan kuma kin same mu a cikin tsari na uniform da waye da shauransu, wanda in kika fito haka za ki gan mu, sabida akwai slaughter da yawa a garin Abuja. Amma in kin duba kin gani a nan da muka to, ai kin ga mun je ma'aikatan lafiya, ɓangaren health kenan. To wayannan mutane na health da kika gani akalla sun kai su wajen 20 a cikin nan gidan. Duk dabbar da za ta fito kamar da kalaret, za su je su duba lafiyanta kafin ma a yanka ta. In ya dace a yanka ta, za a yanka ta. In bai dace ba, ba ta da lafiya, za a ɗauke ta zuwa clinic. Akwai clinic a Nyanya wanda gwamnati ta gina shi, za a kai dabbar can a yi mata magani. In ta samu lafiya sai a ɗauko ta a kawo ta. Sannan ta kamata a yanka ta, a yanka ta. Kuma nake jin kin gansu a gurin a zazzaune da muka tsallaka da ke. To shi sa zamanantar da shi babu abin da ya fi daɗi illa in za ka ci nama ko za a gani, ka je ga gurin da ake tsaftace shi, kuma ka je ga akwai ma'aikatan lafiya a gurin. Tunda kin ga yanzu da yawa kamar price da muke samu na nama a gurare daban-daban, akwai guraren da ba, amma nan da kika gani ana tsaftace shi ne, shi yasa kika ga ma'aikatan lafiya a gurin a koda yaushe 24 hours suna gurin. Dan wannan ginin ma nasu ne, a nan suke kwana, saboda ko da za a zo da dabbobi marasa lafiya cikin dare, za su zo su duba lafiyarsu kafin a shiga da su. Amma za ki ga mutane anyhow za su ce nama can ya fi ara, ya fi ara. To ai ba ara, amma ka zo ka ga abu mai lafiya a baka mai lafiya, shine kai maka ci mai lafiya, ko ba haka ba ne? To shine ina ganin jan hankalin da zan wa al'umma, su dinga fahimtar irin wayannan abubuwan, suna bin gurare da yake da tsafta don su san me za su siya. Don akwai guraren da ake yanka naman ma ba a san daga inda ake shigowa da shi ba. Kuma
Su gulbi ma a cikin masu wannan harka na fawa masu sai da nama macece.
Wannan magana da kika faɗa, kin ga kin taɓo wani wannan gurin. Wannan guri da kika faɗa, mu a nan ko dabba ta mutu, inda kika ga ma'aikatan lafiya, Sarkin Fawa, Sarkin Fulani, Sarkin Zango, za a ɗau dabban nan gaba ɗayanta, za mu je mu condemn ɗinta ne, za mu ƙona ta ne. Mu za mu tsaya a kanta mu ƙona ta. Ko dabba ko kare ba za a ba ba, ballantana ma wani ya ɗauka ya fita da ita. Shi yasa 24 hours akwai security a nan, 24 hours akwai veterinary a gurin nan wanda suke kula da lafiya. Dan wani yana tasowa tun daga Kubwa ma ya zo nan, sai a nan zai zo ya siya nama, saboda ya yarda da naman gurin, kuma ya yarda da likitocin da suke gurin suke duba. Kuma duk wanda zai fita da nama daga nan akwai certificate da ake bayarwa na gwamnati, wanda duk wanda yake yanka dabba a nan ya fita da ita, za a bayar certificate na gwamnati. Duk inda kika ga wannan certificate ɗin na gwamnati ya nuna miki, to tabbas naman daga nan gurin yake.
To, daga ƙarshe ga masu buƙatar siyan nama a wannan ƙasa ma Najeriya gabaki ɗaya da wannan jihar taku, a wani sunan kasuwa da kuma namban waya da za a iya samun ku, masu sari ne, masu farashi ne, masu harkan sallah ne zai zo da sauransu.
Gaskiya ne. Ai daman kamar yadda kika faɗa, kika ce akwai wannan masu supply. Eh, akwai masu supply ɗin. Shi yasa su masu supply ɗin, ɓangaren saniya da suke supply na saniya, ɓangaren nama da suke supply na nama, shine daman na so na kira miki kamar mutum biyu daga ciki wanda za ki hira da su akan wannan ɓangare na kasuwanci da suke yi tsakaninsu da hotel-hotel, tsakaninsu kuma da har ma zuwa ƙasashen gefe-gefen nan ma ana yin packaging ɗin naman nan ana tafiya da shi.
Masha Allah, daga ƙarshe kuma wani fatan alkhairi za ka yi wannan al'umman kasuwa mai albarka wanda kuke jagorancin su Najeriya, musamman arewacin Najeriya, a bisa rashin lafiya da rashin tsaro da ya azaba al'umma gabaki ɗaya?
Eh to, magana ta gaskiya, wannan guri da kika taɓo shine tsaro daidai gwargwado. Gaskiyan magana, shugaban ƙasa yana iya bakin ƙoƙarinsa. Bayan iya bakin ƙoƙarinsa da yake yi, laifin namu da me zan ce laifin namu ne ɗan arewa, dukkanin wanda ya fito daga yankin arewa inda wannan abu ya sauƙi, akwai mai unguwa, akwai hakimi, akwai dagaci.
Ɗaya daga cikin
Yau mutum ɗin yana unguwarka, fasa gurbi ka san shi. Tunda ko jami'an tsaro da ake kaiwa guraren nan, wani sa'ilin ai mutum an ɗauko shi daga Enugu misali, ka kai shi Sokoto ka ajiye shi a matsayinsa na jami'in tsaro, Ai ba zai iya gabatar da wani abu ba tare da mai gari ba ko mai unguwa a ciki. To dole wannan abu sai dai addu'a, sai dai mu ci gaba da addu'a. Amma shi shugaban ƙasa yana iya bakin ƙoƙarinsa akan wannan matsalar. Ta rage na sarakunan gargajiya ne, su ya kamata a ce suna ba da information. Su kuma information ɗin da rashin ba da wannan information ɗin shine yake ba wa jami'an tsaro wahala, don jami'an tsaro suna gwargwadon ikon, suna iya bakin ƙoƙarinsu. Shine abin da nake so.